الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu, ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na yammacin ranar Lahadi, wanda ya daidai da 9 ga watan Rajab, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga wata na ɗaya shekara ta 2024 miladiya. Idan ba mu manta ba, a wannan masallaci ne tarin albarka na wannan unguwa ta Tifa Garage, a darasinmu da yake gudana a duk bayan wato wata ƙarshensa na musulunci, a yau ma Allah ya ƙaddare mu da dawowa a cikin wannan littafi mai albarka na Rijalu Haular Rasuli, mazaje sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke kewaye da manzon Allah, waɗanda suka tsaya kai da fata, tsaye tsayin daka domin kare kayan tiredan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ainihin kuma kayan hajarsa, shine wannan da'awa, wannan addini na musulunci, da jininsu da ransu da tsokarsu da dukiyarsu da mulkinsu da dukkanin lokutansu sun bada don addinin nan ya samu kawowa zuwa gare mu. Kuma Allah ya yi alkawari daman wannan addini na musulunci ba wanda ya isa ga bayansa, shi ne zai zama sama a kowane ɓangare har zuwa Allah subhanahu wata'ala ya mallake duniya. An gane ko? Don haka Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan addini ne zihrahu ala dini kullihi walau kari al-kafirun. Wani wuri kuma ce walau kari al-mushriku. Allah ya ce sai ya daga addinin musulunci saman kowane addini, ko da kafirai ba sa so, ko da mushrikai ba sa so, hakan sai ya faru. Kuna ganewa? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna cikin bayani akan wato annurin ladhi tabauhu, hasken nan wanda su sahabbai suka bi. Allah ka ba mu ikon bin asarihi, takunsu da gurabunsu da inda suka taka, kuma ya haɗa mu da su a ranar tashin alkiyama. Gabar da muka kwana, inda za mu tashi in kun gani shine ra'au kullu haza, haka za shine gurin ko? Ra'au kullu hada wa ad'afa haza. Ra'aytumul makan? Ba ku ga wurin ba? A ƙasa. Eh, dan na yi alama da bairo a ranar kar mu samu saɓani.
Kun gani? Ra'aw kullu hadha wa ad'afu hadha. Kun gani ba? Me yasa sahabbai suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa fa a lokacin da suka bi shi bai da wani ƙarfi, a lokacin da suka bi shi bai da kuɗi, a lokacin da suka bi shi bai mallaki komai ba na mulkin garin Makka, balantana duniya, amma yana da Allah. Kuna ganewa? Wa man kana Allahu ma'ahu ma'ahu kulli shay. Duk wanda yake tare da Allah yana tare da komai, saboda shi Allah azizun, mabuwayi ne, gagara gasa. Kun fahimta? Don haka abin da yasa sahabbai suka bi shi, akwai waɗansu ababe da suka gani suna faruwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai, duka garin Makka gaba ɗaya da kafirai ne, ba a san musuluncin ba, amma shi kadai sai gashi ya zo ɗaya bayan ɗaya na rinjaye, ana bin sa. Idan ya yi bayani sai mutane su ji kaman buɗe zukatansu ake yana shi. Har maƙiyansa sai da suka tabbatar da cewa addininsa gaskiya ne. Kun gani? Kuma kaga alhaqu ma shahida bihi al'ada. Gaskiya shine abin da maƙiyinka zai tabbatar da cewa kai mutumin kirki ne. Sai dai kiyayya ta sa ta ce ya ce amma. Kuna ganewa? So haka ya faru. Kun gane? Kuma suna ganin shi kaɗai za a iya murkushe shi, za a iya danne shi, za a iya gamawa da shi. Amma me yasa aka kasa? Allah ya sanya katanga ta ƙarfe, labule, ba su iya ba. Waja'alna min bayna aydihim wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kun gane? Sun ga abin da suka gani kai wa ad'afa haza, linkin ba linkin wannan abin da muka karanta a darussan mu da ya wuce ba. La min wara'i qana'i. Kuma wannan abun ba a majigi suka gani ba. Kun gane? Abun ba sun hange shi ba ne kaman wato kusan wannan abun da ake yi ko a gidan mai ne ko a sinima ne, a yi shi kaman majigi haka. Daga abun kaman da gaske ne ko ba da gaske ba ne, ba wani labule da ya tare abun, sun gan shi ra'ayil ayin ne. Kun gane? Ba ta bayan wani labule ba, shine babu wani abu da ya kare. Kun gane? Bal muwajihatan wa tamarrusan, sun ga abin ne muwajihatan, suna kallonsa ido na gani ido, wa mumarrasan, kuma suna taba abin ma, ido na gani, kunne na sauraron abin, kuma suna ganin abin gashi yana faruwa a gabansu. Kun gane? Wa basiran ko wa basiratan, wa basiran, suna gani gani na ido haka, sannan wa basiratan. Kun san akwai abin da ake cewa ku saurare ni saurare na basira, ku ji ji na basira. Akwai wanda zai zauna yana sauraron ka, amma ba saurare ne su da hankali shi ba wurin kai. Kun gane kuwa? Akwai wanda zai yana kallon ka haka, amma da yake ba kallon basira yake ba, za ka iya ga cewa ba malam na wuce ina maka sallama, sai wallahi ba mai kuma ni kake kallo ba. Kun gane? Saboda kallon da yake yi ba na basira ba ne. Saboda haka sun gani a ido ƙuru-ƙuru, sannan kuma sun gani gano na hankali, na basira, na ganewa. Kun fahimta? Na wahina yara arabiyyu tilkal usuri shay'an, an gane, wa yafhasuhu, a lokacin da balarabin wancan lokaci ya ga wani abu a gabansa gashi yana faruwa kuma yana ganinsa, yana iya ƙididdige shi, ya lissafa shi. Kun gane? Fala yunabbi'uka ana izin misl khabir. Yace a irin wannan lokacin ba wanda zai iya baka labari, cikakken labari, kamar shi wanda ya ga wannan abun na faruwa a gabansa. Me yasa? Fahuwa fahum ahlul qiyafa ko fahum ahlul qiyafati wal iyafa, su mutane ne masu duba, masu iyafa ko masu tada tsuntsaye.
Da watsa kiban ƙuri'a masu buga ƙasa. Kamar misali a da in suka je za a samu, za a ce maka ka je ga tsuntsaye can akan bishiya, ka je ka tayar da su. Idan tsuntsayen nan suka yi gabas gaba ɗayansu, ba a samu wanda ya yi yamma ba, to ka je kawai za ka ci nasara. Mun gane? Mutane ne waɗanda in sun watsa kiban ƙuri'a da suke bugun ƙasa da shi, suna iya gane wannan abun baki ne ko fari ne a ainihin bokancinsu da suke. Kisa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama suka yi shirin kisa a kansa, ya fita da Sayyidina Abi Bakr, da suka shige cikin me garewa gare sau ko suka ɓoye. A lokacin ai kafirai sun bi, an sa jinga raƙumi 200, shi raƙumi 100, kuma sai na Abubakar raƙumi 100, wanda ya nuna inda suka yi. Amma sun zo sun bi, an ce bokayen sun buga alƙalumma, sun yi bokanci, sun yi duba, sun yi irin wannan. Ko akan dutse ka taka sai su ce ga inda ɗan adam ya, kuma sun yi. Kuna ganewa? Suka bi, suka ce a nan ga shigar aka bi, suka ce a nan ta take, iya nan wannan sawun nasu ya tsaya, babu tafiyar su a gaba, sai dai in sama suka yi ko suka shige cikin ƙasa, amma a nan ya tsaya. Al'umma duka aka taru ga kogon dutse a fili, kuma wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'a sahibihi Abi Bakr as-Siddiq idh huma fil gar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. A lokacin da yake ce ma abokinsa suna cikin kogo, yake ce masa kar ka damu, Allah na tare da mu. Domin sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, wallahi da ɗayansu ya duba ƙarƙashin diga-diginsa, da wani ya yi haka ya leƙa, ya ce da sun gan mu la abasarana. Sai ce ya sai na Abubakar, ma baluka bi rajulaini wallahu salisuhuma, ya kake ganin mutane guda biyu Allah ne na ukun su, wa sai gansu? Ya ce ko sun duba ba su gani ba, ga idon kuru-kuru ana duba malam, wallahi ba su gansu ba, kuma ga su suna kallon su. Aka gama dibir gab da aka gama malam, Allah subhanahu wata'ala ya sawa katangan ƙarfi a tsakaninsu da waɗannan Ƙuraishawa da suka bi su. Mun gane? To kaga mutane ne ƙwararru wurin gane al'amura, ko babu tsafi ko babu bokanci, asalin Larabawa suna da. Yanzu Sayyidina Abubakar ya yi fice a gurin gane, in ya ganka ko bai san ka ba, da ya kalli kafafuwanka zai gaya maka cewa kai gidanku 'yan ƙabila kaza ne. Sai na Abubakar. Shi yasa kafin ma zuwa musulunci, Larabawa sukan taru a gurinsa yana ba su labarin kakanninsu, kai baban kuwa ne, ɗan gidan suwa ne, asalin ku kaza ne. Kun gane? Suna da wannan. Don haka yara ahaduhum waqa al-aqdama ala tariq. Kun ga wuri? Ɗaya daga cikinsu yana iya ganin sawu takun mutum akan hanya, ko da dutse ne ka wuce, za su ce nan faɗan adam ya bi. Kun fahimta? Fa yaqulu lak, sai ya gaya maka cewa hazihi qadmu fulanin bin fulan. Kawai kafa za ka taka. Kun gani yanzu ina ce muku ne, in ya kalli kafanka zai gaya maka kai ɗan gidan suwaye ko? To ba shi ba, malam ya ce ƙwarewarsu da sanin dangantakan Larabawa, kawai sawun kafar mutum za ka taka ka wuce, za su zo su duba sawun kafa. Babu maganar na'urori na yanzu fa, ba awon da za a yi, su ne in sun kalli sawun kafa za su ce wannan kafar, wannan takun na fulan ne, na wane ne, ɗan gidan suwa ne. Kuma wallahi da za a duba zai kasance haka. A cikin irin waɗannan mutanen ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo shi. Shi yasa sahabbai suka sha mamaki, sun ga abin da suka gani linkin balinkin, shi yasa suka bi shi. Kuna ganewa?
Saboda za a ce wannan kafan wane ɗan wane ce, kawai takun kawai aka gani. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi danya yaƙi ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu, Annabi Ibrahim alaihi salam dutse ne kawai ya taka haka, sai kawai kafarsa ta fisa kamar ka taka taɓo. Kun gane? Kamar laka an kwaɓa ta, sai ka je ka tsaya, in ka fita ne zai fita? Sawunka za su fita. Kun gane? Tun da da daɗewa Allah subhanahu wata'ala sai aje wannan, yana suna ɗaga foundation na ginin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail. Allah ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ko tuna lokacin da Annabi Ibrahima da ɗansa Ismail yana miƙo masa dutse suna ɗaga foundation harsashi na Ka'aba, na cewa Allah ka karɓa muna. Aikin Allah suke, amma kuma suna cewa suna roƙon Allah ya karɓa. Kun gane? Karka ka shigo masallaci, ka yi sallah, ka ba da sadaka, ka yi kaza, ka ji wani izza ko wani girman kai. A ka roƙi Allah ya karɓa, shine babban abu. Kaga cewa suke aikin Allah ya sa su, kuma abin da suke gina gida ne wanda ba a taɓa irin shi ba a duk duniya, ko ba za a yi ba, kuma shine ma farkon gini a duniya, kuma Allah ya ce su yi, kuma suna yin, amma suna roƙon Allah, kuma su annaba ne manzanni, amma cewa suke Allah to ga aikin namu, Allah kai ka samu ka karɓa muna. Saboda matsalan aiki ba wai kai ba, in ba a karɓa ba ko baka sani ba an karɓa ko ba a karɓa ba. Sallar da muka yi ɗazu ta magariba, zai ɗaga hannu ya ce shi ya san an karɓa? Sai dai muna fatan a karɓa. So haka Allah yake so bawa ya kasance a gabansa, mai kankan da kai, musamman a wurin ibada. Ko me kai, azumi ne, sadaka ne, karatun Qur'ani ne, ka kyautata ma wani ne, roki Allah ya karɓa. In ka samu Allah ya karɓa, shi kenan. An ce Ibnu Abbas yana cewa shi da ya san akwai aikin sa kwara ɗaya, ɗan aljanna ne fa, wanda Allah ya karɓa, ya ce da shi kenan zai dinga murna yana celebrate. Saboda Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Da Allah ya karɓi aikin ka ba, kai an rubuta kana cikin masu takawa, masu jin tsoron Allah. Kinan karɓan aiki ba ƙaramin abu ne ba. Kun gane abu? Allah baya karɓan aiki sai ga masu jin tsoronsa. To in ka samu a karɓi aikin ka a ranar, ka shiga cikin wa? Almuttaqina, masu jin tsoron Allah. Mafhum? Tayyib. Na'am. Yace ba ma shi zai baku mamaki ba. Na gaba, mutane, kalan mutanen da manzon sallama ya fito a cikin su, mutane ne waɗanda wayushimmu anfasi muhdathuhu, an gane, fayudrika ma tahta jawanihahu min sinikin wa buhutanin. Ce kawai zaka zo kana bashi labari, in ka zo ɗaya daga cikin wannan jama'a, zaka zo kana ba su labari. Irin kalan mutanen da aka turo musulma cikin su shine, in ka zo kana ba su labarin magana, numfashinka kawai za su shinshina maganar da kake, numfashinka yanayin yadda yake fita, za su iya ganewa a zuciyanka ƙarya kake ko gaskiya ne. Ƙarshen intelligence kenan ko? Akwai wata na'ura kamar haka yanzu? Ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa duk wasu da kake, duk wani ci gaba da kake gani yanzu, ba wai ana ci gaba ne, an ci baya ne, saboda an yi mutanen da ita wannan duniya amaruha aksara mimma amaruha. An yi civilization ɗin da duniya ta wuce wanda fiye da na yanzu da ka sani. Duk wata wayewa da za a yi yanzu ba za ta kai wayewar da aka yi a da ta wuce ba. Kun gane abu? Eh, saboda Allah ya yi waɗansu mutanen da su in sun zo kawai katon dutse ne haka, in sun kalla suna su fitar da, in ma ba ko bedroom flat ba, suna so su fitar da bene kaza da ɗakuna 100 da waye, ba sa buƙatar injin ko wani mashin ko wani a'a. An gane? Masamudan ladina jabu sakhra, kawai katon dutse zai samu sai ce bari in fitar da sai mu hannunsa haka. Da hannu fa zai fitar da bene hawa kaza da ɗakuna da komai a ciki, babu maganan tayil. In ka ga gidan ya fi duk wani gida da za a yi ma decoration kyau, saboda shi dutse yana da kowace irin kalo a jikinsa.
Ai daga nan aka iya gano yin tayi. Kun gane? Saboda dutse in ka kankare shi zai baka sha'awa. Saboda yana da kowace kalau a jikinsa. Kun gane? Za su fitar da komai a jiki. Wannan kuma baya rugujewa. Saboda dutse ne. Namun duwar wasu kuma da su ne Allah ya ɗaurawa ƙasa. Da ya can a cikin sotin na bai. Me ya ce? Wal jibala ne? Yawwa, autada. Mun gane? Haka Allah ya ɗaure. So da haka kenan yanzu duk abin da mutum zai yi, an riga an yi, an bar shi, an riga shi. Akwai an yi mutanen da akwai mutumin da shi iska kawai yake hawa. In yana so yanzu ya je Maka kawai sai ya hawa iska sai ya je. Yanzu ko duk mutumin da ya ce maka kawai ya je ya yi juma'a a Maka ya dawo, za ka yadda? Ba za ka yadda ba malam. Amma Annabi Sulaiman Allah ya masa wannan. Tajri bi amrihi, iska kawai Allah ya hore masa iska. Duk inda ya ga dama yanzu ya je kawai sai ya je. Kuna ganewa? Sako wata wayewa kuma da za a yi wacce ta wuce wannan? Ai babu malam. Babu. Ba za a riƙe komai ba, kawai za ka tashi ka tafi ne. Kun fahimta? So irin wa'innan kalan mutanen fa, in kana magana kafin ka ƙare bayananka, paragraph ɗin da za ka yi ko sentence ɗin da duk za ka haɗa ka yi, za su iya ganewa a numfashinka da yake fita asalin abin da ke cikin zuciyarka gaskiya ne, sidikun wa buhutanin, gaskiya ne ko ƙarya ne ko ƙiran ƙarya ne. Mafhum. Haƙula'i, waɗannan mutanen da ka gani, kun gane, sun fi ƙarfin wani ɗan adam ya zo musu ƙarya ce shi annabi. So da haka sun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da yawansu saboda ɓata da ta hau kansu. An gane? Ra'au, waɗannan mutanen ra'au Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, sun ga Annabi Muhammad, tsira da su mutane shi gani da gani, ijiya na ganin ijiya, in ji basakwaci. Kuna ganewa? Wa asaruhu munzu a uhilla alal wujudi walidan, kuma sun yi zamani da shi tun lokacin da aka haife shi a matsayin ɗa a garin Makka. Sun san yarintarsa tun daga ranar da aka haife shi a gaban idonsu ne. Kun fahimta? Summa takhaf alaihim, summa ko a lam takhaf alaihim min hayatihi khafiyatun. Babu wani abu da ke ɓoyuwa daga cikin rayuwarsa a gare su. Rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta ba a ɓoye take ba a gaban mutanen Makka. Ba wani abu da ya ɓuya. An takhaf khafiya, ba wani abu da ya ɓuya na rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama ga mutanen wa? Ga mutanen Makka. Sun san shi from A to Z, min alfihi ila ya'i. Kun gane? Hatta tura tufula. Ma'ana, ka san yaro yana haife shi daga zama sai ya je zuwa wa? Rarrafe. Daga rarrafe zai fara wa? Kama abu ya tashi, ya fara koyon tafiya. Wannan shine, kun gane, mataki-mataki na yarintar manzo sallama duka sun sani. So da haka bai kamata ba shi ɗan ya wawantar da su. Fa anna yu'faku. Yaya ake kautar da hankalinsu wanda ya taso a gabansu? Bai kamata, inda a ce su ya kamata su kirkiro abun su samar da shi. Su da iyayensa sun fi shi sanin wannan duniyar, ko ba haka ba? Ya alamu da zahiran, amma sun kasa kawo wannan abun da ya zo da shi. To wannan ya nuna abun da ya zo da shi gaskiya ne, tunda a gabansu ya taso ko? Yarintarsa mataki-mataki sun sani. Zalika alladhi la yalhazuhu illa ahlu tifli wa dhawihi. Irin wannan yarinta ko sanin mataki na tasowan ɗa, ba wanda ya isa ya sani in ba iyayen yaro ba ko mutanensa. Kun gane? In ba iyayensa ba, zawihi ko mutanensa, ba wanda ya isa ya zama ya san yarintan mutum. Kun gane?
Yanzu ni nan da nake magana, ai da gashi gidanmu da danginmu da iyaye duk sun san yarinta na. Wani ma ina magana zai yi dariya, sai ce kawa shi ne ya wuce nan. Ka tuna lokacin da ya kaza bai da wando? Kun gane? So su sun san yarintar. Ba wanda suka san yarintarsa. Abinda mutanen Makka suka sani game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kamata ba in ba waɗanda in gidan mutane ba, in ba in gidanku ba kaɗai kamata sani, amma shi da yake nashi abun a bayyane yake, to kowa sai da ya san wannan abu. Tasowarsa ma kowa ya sani, saboda akwai wasu sirrorika a cikin tasowarsa. Kuna gane? Yana da bambanci da kowane ɗa da aka yi rafa. Za ku sha mamaki, za ku ci. Kuna ganewa? Kana bin nisbati li Muhammadin, an gane, mar'iyyan ko mushahidan li ahli Makkata jami'an. Ya kasance ga Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya mar'iyyan ne, abu ne da ake kallon sa kamar an sa, kamar yadda ake ganin wata. Kaga wata ai kowa na ganin shi ko? Eh, haka ne? Ko rana, akwai wanda zai taɓa cewa kauce min, ka kare ni, ba na ganin rana? Babu. Ko wanda zai ce ka kare min, ba na ganin wata? To haka rayuwarsa ta kasance a garin Makka, kowa yana ganin ta a fili, mar'iyyan, an gane, mushahidan, kuma ana ganin abin a fili ƙarara, suna kallonsa. Li ahli Makkata jami'an, ga dukkan mutanen garin Makka, rayuwar Annabi Muhammad su samu bata koyo a gare su ba, ba abin da aka koye musu. Kun fahimta? Zalika anna tufulatihi, an gane, anna tufulatahu lam takun, an gane, ka baqiyati tufulat. Kun gani? Me yasa haka? Saboda yarintarsa ta bambanta da sauran yarintar dukkanin yaran garin Makka. Akwai bambanci. Ƙurciyansa ba irin ƙurciyan kowane ɗa ba. Kuna ji? Shi yasa kowa sai hankalinsa ya koma a kansa. Kamar yanzu bari in baka misali. Yaro ne ɗan shekara 3. Kun gane? Ɗan shekara 3 fa sai ya same ka, sai ya ce, "A mana biyu, assalamu alaikum. Ya kwana biyu. Ya al'amura, ya yanayin rayuwar nan da ake ciki?" Eh? Ɗan shekara nawa? Ɗan shekara 3. Kuma kyan ya tsaya ya maka wannan bayani. Kai. Kuma sai ya gaba, sai ya ƙara gaya ma wani wani kalan magana. Ba na ji an ce wani abu ya faru da kai satin da ya wuce. Kana kallon ƙaramin yaron nan, wannan irin magana tana fitowa wurin yaro. Kai. Sai in ba ya hattara ba za ka fitawa a guje. To irin wannan abin ya sa hankalin mutane gaba ɗaya a garin wa Maka sai ya koma a kansa. In tari ya yi, mutane suna kallon shi. Sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Kuma har yau duk duniya shi kaɗai ne yake haka. Shi ne wanda rayuwarsa Allah ya ce muna a dinga kallon ta abi duk abin da yi kawai kai. Ba ka buƙatar da tsaya kana tambaya, kawai kai in dai manzon Allah ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi ake bin sa ido rufe, ba a bincike. Kun gane? Amma ni ko malam, in za ku bi mu idon ku biyu, da na ce muku ku yi kaza ko ku ce ku duba ku gani Allah da manzansa sun ce a yi, sai ce to malam, Allah ya ƙara albarka, mu je. Amma in kuka duba kuka ga cewa Allah bai ce, manzansa bai ce, malam, Allah ya gafarta maka, amma kuskure ne, mun aji. Shine tsarin rayuwa. So manzo Allah ne kare ake bi ido rufe. Kuna ganewa? Eh. Don haka wannan shine yasa haka. Don haka yarintarsa tana da bambanci da sauran yarinta ta sauran yara. Walaƙad lafatat anzarin nasi ilaiha bi qadari man tawat alaihi min rajulati mubakkira wa mubadira. Abin da ya karkato da idon mutane da tunanin mutane izuwa a kansa, saboda abin da rayuwarsa ta ƙunsa, yarintarsa ta ƙunsa na ne mubakkira, nan da nan ya zama daga yarintarsa, nan da nan sai daga shekara 1 har ya girma. Ɗan shekara 2 in ka kalle shi, kai, misalin da na gaya muku ɗazu, Shine akwai abun mamaki, wannan abun ne mutane ya ja hankalinsu a kansa. Abin da ɗan shekara 2 yake yi, to in yana manzo Allah sama yana ɗan shekara 2 yana abin da ɗan shekara 60 ko shekara 50 zai yi ko 40. To wannan abin ya ja hankalin mutane wa a kansa, nan da nan ya girma, nan da nan ya yi hankali, nan da nan ya gane kaza. Kun gane? Wa bi qadari ma azafat allahwi lil atfal ila jiddin rijal. Kuma yadda mutane suka ƙara gano wani abu, ka san yara suna yin wannan wasan da ake na ƙasa? Eh? Wasanni a yi wannan, in an je kuma yaro yana da wani abu. Kaga yanzu wasu yara su wani abu a cikin masallacin nan ko? Ai yaro kamar ɗan biri yake ma. Ku gane? In ka tsaya kai tunani, to yanzu da Allah cikin wa akwai wanda zai yi wannan abu? Ana sallah ya cikin ke ciya dariya? Ba zai yi ba, saboda me? Kurciya ce. Amma babu laifi, sun yi karantar da an gane da kama kunnen su aka yi aka ja ce kai ba a irin wannan a masallaci. In kuma sake sai na cire kunnen. Saboda manzon sama ce yara sai sun kai shekara 10 ne in suna wasa da sallah za a zane su. Amma a koya musu sallah daga shekara 7. Ka duba ba, sai sun kai shekara 7 sai a fara koya musu sallah. Kenan in suna ƴan ƙananan nan ma ba in sun zo masallaci sun yi abu kaza a ɗan ja kunnen su, ci ba haka ake. Kun gane? Don su saba da masallaci su taso da abin hawa a zuciyarsu. Kun gane? Don haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin ayyuka irin kaga irin wannan abin da yara suka yi, in yana tare da kaga ƙananan yara ne kamar haka, to shi ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kamar a ce ka zo ka yi fakin ɗin motarka, sai yara suka ɗaukowa wani dutse kawai sai ya ce bari in zana, sai zana. Kai! Mota fa, don ba mu da motoci ne ba mu san yadda an ka kike ci. Eh? Motar mutum ya yi fenti ba, ya kashe ke kuɗin ba, duk ɗin ban kawai yaro zai ya jar wani shi ma ya ƙara biyuwa ta nan. Kana zuwa ka gani, ya za ka yi? Ka ɗaga ka mare shi ƙaramin yaro. Ya za ka yi? To manzo Allah baya yin wannan. In ya gyara suna sai ya koma gefe. Ko ɗan ƙaramin yaro. Kai! Akwai wa? Akwai alamar tambaya, akwai question mark. Ya shi baya yi? Shi ne abin da malam yake magana. An gane? Yakan kauce ma dukkanin wani lahawu, shagala na yara wanda bai da kyau, ila jiddin rijal, akan cikar namiji, babban mutum. In ka gan shi a cikin yara kamar babban mutum, kuma yaro ne, sallallahu alaihi wa sallam. Kuna ganewa? Don haka ya ce fa'ala sabilil misal, to za a buga wani example daga cikin irin wa'annan abubuwa, abin da zai ba ku mamaki. A bisa ga misali, kanat quraishun tatahaddasu an hafidi Abdul Muttalib. Duk inda ka je kwararo da sako, duk wani majalisi wanda Qurayshawa suke zama suna tattaunawa, suna magana akan jikan Abdul Muttalib. Waye jikan Abdul Muttalib? Muhammad. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Mun gane? Ce duk inda ka je a majalisa inda Qurayshawa ke zama ana firan jikan Abdul Muttalib. Wannan yaron akwai abin mamaki fa tare da shi ba. Yana da bambanci da yaron. Kun gane? Maganarsa ake ko ina, Hafid shine jika. Allazi yana'a an mula'ibil atfal, wanda irin wasanni marasa kyau da yara ke yi shi sai ya kame, shine yana kamewa, yana karkacewa daga abin da yara suke na wasan da bata dace ba, sai kawai ya kame hannu sai ya ki. Kuna ganewa? Wa asmarihim. Kun san a ƙauye mun fada a ƙauye, kasan mu yan ƙauye ne ba, ƙauya ne. A ƙauye bayan sallar isha'i yara suna wasannin dare ko? Haka ne?
Ana wasa kala-kala, amma ban sani ban yana yi. Kun gane? Ire-iren waɗannan wasanni na dare baya yi. Ya cikin yara za a zuwa ne sai ya koma sai ya zauna kamar yadda ka san dattijo. Dattijo ne yayi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙaramin yaro. Kun gane kuwa? In an zo wa yaqulu kullama da'a ilaiha, yara za su zo su ce ka zo kai shiga mana, suna jan hankalinsa a zo a yi wannan wasannin da suke yi. Sai ya ce musu ana lam akhluq li haza. Kun ji wannan magana? Sai ce ni ba a halicce ni dan wannan wasan ba. Eh, ran yaro shekara 3, 4, yara su ce zo mu yi wasa, ga yaro da sanwa, ya ce ba a halicce ni dan wannan wasan ba. Lokacin ba Ƙur'ani bai sauka ba fa. A cikin Ƙur'ani kuma akwai inda Allah ta'ala ya ce ban halicci sama da ƙasa ne ba batilan dan wasa ba. Kuma kafin Ƙur'ani ya zo yake faɗi irin waɗannan maganganu sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat tatahaddas amma anba'atuhum Qurayshawa, ƙabilar Qurayshawa, shi yasa ya ce tatahaddas, ƙabilar Qurayshawa sun kasance suna ba da labari a majalisoshinsu na fira, amma an ba'atuhum bihi wa adha'atuhu bainahum murdi'atuhu Halimatu as-Sa'diyya. Duk inda ka je a majalisarsu suna ba da labarin abinda mamarsa ta shayarwa a Sa'adiyya, Halimatu Sa'adiyya ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuna ganewa? Suna zuwa suna ba da labarin abinda ita da ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa wurin shayarwa ta ga abinda ta gani. Ku bani kunnuwan ku in ba ku labarin abin da ya faru. Halimatu Sa'adiyya tana da mai gida, mijinta ana ce da shi Alharithu, Harith, Harith. Kusan cikin mutane akwai mai suna Harisu ko? Ana ce masa Alharith ibn Abdul Uzza Asadi. Ƙabilansu Asad ne, amma Laraba ne, amma su ‘'yan ƙauyukan garin Makka ne, ba a cikin garin Makka suke. Ka san ita Makka Allah ya kira ta da Ummul Qura, uwar birane, uwar alƙaryu. Shi yasa Allah ya ce na turo ka ne litunzira ummul qura wa man haulaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi. Ce na turo ka dan kai wa'azi ga garin Makka, jama'an da kuma waɗanda suke kewaye da wa garin Makka. To Halimatu As-Sa'diyya suna zaune a wani gari cikin ƙauyukan garin Makka wanda na Banu Asad. Kuna ganewa? Suna da ɗa sunan shi Abdullahi. Ɗabi'an Larabawa suna ba da ‘'ya'yansu shayarwa. In mace ta haihu akwai waɗanda suke shayarwa. Kasan ko suna da aminci ko? Tun a da. In mace ta haihu sai wata akwai masu shayarwa za su zo su ɗauki ɗa su je su shayar da shi. Ƙauyawa suke shirowa garin Makka sai su ɗauki ɗa, za a biya su, za a dinga ba su kyaututtuka da tukunci. Kuna ganewa? Lokacin da mutanen garin su Halimatu Sa'adiyya, su Alharis, kun gane? Suka zo garin Makka suna neman yara ƙanana jinjirai a ba su don shayarwa. Kuma yan ka ɗauki yaro kusan shekara 2 ake, dama Allah ya faɗa ya Ƙur'ani kuma dama. An gane wa fisaluhu fi amai. Renon yaro da sha da shi shekara 2 ne. Kun gane? Suna haka a ranar ita sun taho da jama'a, amma gidansu da garinsu gari ne wanda an yi fari. Kuna ji? An yi fari. Na biyu, gidansu Halimatu Sa'adiyya akwai talauci. Ba su da shi. Kai saboda tsananin talauci da suke ciki, ɗanta Abdullahi da take shayarwa baya samun nono maman da zai sha gare ta ita wa Halimatu Sa'adiyya. Ah, ba sai uwa ta ƙoshi bane ɗa zai samu nono? Ko akuya ta haihu in babu ciyarwa zaka ga nonon baya zuwa yadda ya kamata. Saboda haka Yaron baya samun nono yadda ya kamata. Kuma raƙumma gare su, raƙumman su ɗin nan wanda suke hawa sun rami, sun komai saboda wa? Yunwa. To ranar da aka sa ranar da tawagar ƙauyen za su shiga garin Makka don nemowa yaran da za su shayar, za ka samu arziki. Kamar yadda ka san yanzu ana kawo house girl a ina, a cikin garin wa? Abuja, ana rarraba su suna aiki. Wata ta faɗa hannun mutanen kirki, wata ta faɗa marasa tausayi, a ɗauke su kamar bayi, ba bayi ba ne. Allah ne. Kai ma za ka iya ka zama haka. Muna gani? To kamar irin haka ne sukan shigo neman a ba su ‘ya'ya su shayar. Daga ina kuke? Daga wuri kaza, sai a sani, eh, sun san gidansu, sai a ɗauki ɗa a ba su. Kai, kun fahimta? Da ta taho tare da tawagar jama'a za su zo Makka da ɗan jayawa, wallahi da suka taho, saboda yunwa da take tare da wa raƙumansu, tsere musu ake yi. Suna tafiya, raƙuman su kasa tafiya, matafiyan da suke tare sai sun tsaya jiransu. Kuna ji kuwa? Za su tsaya su saurare su su kawo, saboda yunwa da kyar suke takawa. Idan aka tsaya, kun gane? Idan aka tsaya, irin matafiya ba sukan yadda zango ba, su tsaya domin a huta a gyara. To in an tsaya an gyara, wannan ɗan nata yana kuka. In za a kwanta a kwana, sai da daddare ya kwana dare kuka saboda yunwa, baya samun nonon da zai sha. Ko ta bashi fata ne kawai, babu ruwa saboda yunwa. Sai ga su sun isa garin Maka. Su ake jira ko? Ku riƙe yadda kisan take. Da suka isa garin Maka sai suka watsu. Kamar yadda in an kawo house girl a Abuja masu zuwa suna gansu suna watsuwa ne daban-daban. Wasu a kai su Katambe, wasu Lugai, wasu a nan cikin Kubo, wasu a ina, wasu a Maitama, wasu a wa? A Wuse. Suka yaɗu suna bibiyan yara da aka haifa suna karɓa. Ta ce kwana 2 muka yi a cikin garin Maka. Da aka zagaya kowa ya samu ɗan da zai ɗauka. Amma yanayinta ta ce, wallahi ita bata samu ɗan da za a bata. Har kuma yanzu gashi kwana 2, washe gari za a tafi. Suka gama, ka ji abin da zai baka mamaki, ba fa lokacin musulunci ba ne, an gane? Amma kuma kalla tare da mijinta take. Kuma da musulunci ya ce bai kamata mace ta tafiyar da ya kai 24 hours face sai tare da muharraminta, ko miji ko yaya ko uba ko ƙani ko kaza ko kaza. Kuna ganewa? Ta ce aka gama, aka wayi gari za a tafi. Gidansu Annabi Muhammad. Duk waɗannan mutanen kowa ya shiga gidan, ita ma ta shiga, kowa ya ƙi ɗaukar manzon Allah. Kun san dalili? Maraya ne. Tun yana cikin ciki babansa ya rasu. Uwa ce yanzu gare shi. Kowace ta zo sai ta yanka ce ina baban sau da baban, sai su ce a yanzu su in sun ɗauki maraya, mahaifiyarsu wani irin gudunmuwa za ta dinga ba su na taimako, suna ɗauka ne don su samu kyaututtuka da albashi da kaza. Kun gane? Sai kowa ya ɗaukar Annabi Muhammad. Ita ma ta ce ta shiga gidan ba ta karɓa ba. Da aka gama shiri za a fita a tafi, sai zama ita kaɗai ce bata samu ɗa ba. Sai ta ce da mijinta Alharis, ta ce tun da ba mu samu wanda za mu ɗauka ba, ko za ka yarda na ɗauko marayan nan? Sai ce mata babu damu, ki je ki ɗauke shi. Ta koma gurin Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta karɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ta taho da shi. Ita Halimatu Sa'adiyya, kar ku manta tana da ɗawa Abdullahi. Aka kamo hanya zuwa komawa garinsu. Suna hanya suna tafiya, a farkon fitowa garin Maka sun ɗan yi tafiya sai suka zauna suka yi da zango wurin huta. A'a, abin da ya bata mamaki, ɗan da ta ɗauko yanzu, waye ta ɗauko? Annabi Muhammad ne, shugaban duniya, amma bata sani ba fa. Tunda ta ɗauko jinjiri, sai ta ƙoƙarin bashi nono, ta duba amma kuma babu nono. Ɗanta daman yana kuka. Ta ce tana ɗauko, ta kamo mamanta, Kafin ya isa zuwa ga bakinsa sai ga nono ya cika har ɗiga yake. Ta ce, "What?" Ta tsaya sai ta dubi yaron nan, babu mamaki, sai ta bashi ya sha ya ƙoshi. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ta ɗauko ɗanta ta bashi mama ya sha ya ƙoshi. Ta ce da ba sa bacci, a daren suka yi bacci iya bacci kafin a tashi a tafi. Ya ce mijinta da ya ɗaga ya kalla ya ga suna bacci, ce kai, akwai wani abu. Da aka tashi aka hau abun hawa, da su ake jira akan wa raƙumansu saboda yunwa. Ta ce wallahi sai ga raƙumma sun murmushi, su ke tafiya sun yi gaba, har abokan tafiya suna gaya mata cewa, "Ah, ba za ki jira mu ba, wannan kuwa raƙumman ku ne da kuka zo da su, ko an canza muku?" Ta ce wallahi su ba a canza ba, sai sun tsaya sun jira abokan tafiyarsu saboda sun ɗaukowa kowa kuma ya kiwa saboda rashin sani, ba su san kowaye ba. Haka suka fara isuwa, sai aka shigo gari, an dawo yanzu kallo ya koma sama. Da ana cewa marayin da kowa bai ɗauko ba, shi ita ta ɗauko shi. Kun ga sai ga shi kafin a shiga gari ana cewa kai, wannan abun akwai abun mamaki, raƙuman da sai mun tsaya jiran su, shine maganar da aka yi ta yaɗawa cikin gari. A ba kuma ga abun mamaki ba. Lokacin da suka shiga gida, dare yayi, sun kwanta, nono ya dawo yadda yake. Abdullahi ya sha ya ƙoshi, Annabi mu Muhammad sha ya ƙoshi. Alharis cikin dare ya ɗago kansa haka, sai kalli taguwa raƙumar nan da suka hau, wadda da rame take, babu alamar ma nono a tare da ita. Ya ce sai ga hantsar raƙuman ta cika. Ya tashi ya ji ma kana hadisan yuftar ba tatsuniya ne nake gaya muku ba fa, kuna ganewa? Wannan saƙo ne Annabi Muhammad kenan. Ce sai ya zo ya duba ya hanga, ya ce da gaske ne fa. Ya kama ya tatsa, sai da ya sha ya ƙoshi, sai ya tada matar ya tatso mata ta sha ta ƙoshi. Ai daren ba su yi bacci ba, sai fira suke yi, suna tattauna wannan al'amari. Sai ya ce ma matar shi, Allah ya sa wannan yaron da kika ɗauko ɗan albarka ne, al'amura sun canza. Ba shi zai baku mamaki ba, da aka wayi gari da safe ana fita da dabbobi wurin kiwo, saboda babu ma abin da dabbobin za su kiwo, ana dai fita da su haka. Sai ya zama dabbobin nasu, raƙumansu, idan suka fita kiwo ana dawowa sai a gansu sun ƙoshi. Amma mutane na mamaki ina suke kiwo, har an koma a garin ana cewa in za ku je gurin kiwo ku bi bayan inda dabbobin. Wannan magana da nake gaya muku tana da cikin Surun min Hayatin Sahabiyat, a ƙarƙashin tarihin Halimatu Sa'adiyya. Yace ku bi bayan raƙummar ƴan gidan Halimatu Sa'adiyya. Sai mutane suka koma yanzu in an fita kiwo, wanda ke ki musu kiwon wa raƙuma, to yanzu duk makiyayan garin shi ake bi, inda ya kora raƙumansa su ma sai su kora nasu. Ha, kuma duk da haka in an dawo sai a ga suna su raƙuman a ƙoshi, amma na sauran mutane suna nan yinda suke. Wannan babu koshin ma akwai koshin ma. Haka sai aka dawo tana gaya mijinta, wannan yaron akwai abin mamaki a tare da shi. Suka ce cikin shekara 2 abin da ya ba su mamaki, ba ga ɗansu ba, kaga duk kusan shekaru ɗaya ne da masu ma'ai, yana shan nono, shi ma yana shan nono, amma sai suka ga girman da manzo Allah sallama yake da hankalinsa ya bambanta akan wa, akan wannan yaron. Irin wasa da yara ke fita, kaga wannan yaron ai wasa suka zo ba, wasa da yara ke fita waje. Sai ranan shi wannan ɗan nata Abdullahi sai fita tare da Annabi Muhammad saboda haka suke kamar 'yan biyu. Sai suka fita wurin wasa. Shekara 2 ko shekara 3 sun fita wurin wasa, sai ga ɗan shi Abdullahi ya fito a guje ya faɗo cikin gida. Hankalinsa yana tashi. Mamansa ta ce lafiya? Ya ce ga Muhammad, wasu mutane da fararen kaya sun kama shi sun kayar da shi, kuma na ga sun tsaga ƙirjinsa. Sai na yi ta gudu kar su kama ni. Sai ta fita tare da mijinta a cikin firgici, sun ɗauko ɗan mutane kuma maraya. Suna isa ba su komai ba, amma sun tarar da fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da suka sani ba ta canza, yana tarwan jiki. Sai mijinta ya ɗauko shi, sai ta kama shi ta rungume shi a jikinta. Ta ce me ya faru? Sun shigo gida sai ya ce mata wasu mutane ne guda biyu da fararen kaya suka kada shi suka tsaga kirjinsa, suka duba wani abu bai san komai ba. Ta duba ta ga babu komai, babu inda aka operation, babu inda aka tsage. Wannan mala'iku ne, amma ba ta sani ba, ba a san kowaye ba. Kuna ganewa? Kawai ɗan adam in ka gan shi kamar ɗan adam, kakkare da ɗan adam duk yadda yake, mutunta shi, darajar tashi, saboda Allah ya ce wala qad karramna wa hamalnahum fil barri wal bahr. Yau gare ka ne gobe gobe, ba a wulaƙanta ɗan adam. Lantana kai kadai al'umma fiye da 100 ka rubuza su ka watsa su, kuma kai ba gwamnati ba. Haba, falhazar alhazar, in ka yi haka Allah rayuwarka ba za ta taɓa albarka, kuma ka saurari abin da zai biyo ma baya. Kuna ganewa? Saboda haka yanzu kaga al'amari ya canza. Cikin dare su ma sai suka fara shakkan yaron. Sai mijinta ya daddaɗe ta, ya ce Halima, ya ce ki wannan ɗan ni dai shawarar da zan baki, yaron nan a maida shi wurin mamashi, tun wani abu bai faru da shi ba, amana ce muka ɗauka, ba za mu iya kare shi ba kamar yadda iyayensa za su kare shi. Ya ce ita ba gaskiya abin da take gani ke. Kuna ganewa? So da ka gobe washe gari sai Halimatu Sa'adiya ta ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bata garzaye ko ina ba sai Maka. Ta ce garin Makka sai gurin mamar manzon Allah sai da tu'ami ta shiga sai ta ganta da yaro. Kun gane? Da ta kai mata yaron, sai ta ce mata wannan ɗan a ƙa'ida farko kafin wannan ƙadiyyar daman shekara 2 ne yayin sai dukkan ne ɗaya duk wanda ya ɗauki yaro bayan shekara 2 zai dawo da shi. To lokacin da aka dawo da yara, ita ta dawo da shi, amma saboda irin yadda suka ga suna samun nono da albarka a gidansu ya fi na kowa, sai ta nemi mahaifiyarsa cewa don Allah ta yi mata magiya Amina cewa ta barta da ita, tana so ta ƙara barin Annabi Muhammad. Ta ce Muhammad ne don bata san cewa Annabi ba. Kun gane? Ta bar shi da ita su koma. Tana son yaro ko shekara 1 ya ƙara. To bayan komawa da ta yi da shi ne waɗannan abubuwan suka faru. Saboda su faru da kanta ta ƙarawa. Yadda ta nuna ƙauna da so gare shi. Ah, sai Amina ta ga an dawo mata da ɗa. Sai ta ce ga ɗana dawo da shi. Ta ce lafiya kika dawo da shi yadda kika yi magiya, yadda kike ƙaunansa kina son sa? Ta ce ba komai, na ji tsoron ne kar wani abu ya faru da shi, ku ɗin za ku fi ni kariya. Kun san abin da ta ce mata? Ce mata ta yi Halima, ta ce na wace ki faɗa mun gaskiya. Me kika gani? Ki faɗa min gaskiya, me kika gani? Ta ce ba abin da na gani. Ta ce ta dinga naci akan sai ta gaya mata. Ba ita ta haife shi ba? Sai ta ce mata gaskiya muna jin tsoro ne, ga abin da muka gani, ga abin da ya faru da shi. Sai ta ce ah, kina jin tsoro, kina ji masa tsoron shedan ne? Ta ce ina jin tsoron yi masa tsoron shedan ne. Sai ta ce wannan ɗan nawa wallahi shedan bai da rabo a tare da shi. In ji Amina.
Sai ta yi shuru, sai ce na baki labari a kansa? Ta ce eh. Sai ta gyara zama. Sai ta ce lokacin da na haife shi, tun da na ɗauki cikinsa, ina ganin bambanci. Ce lokacin da na haife shi, ta ce na ɗauki cikinsa, ina da juna biyunsa, wani abu ya faru ba wanda na gaya ba, ke yanzu nake gaya miki. Wani irin haske na gani tun daga nan da aka buɗa min wani haske, gidaje na sarauta, benaye na ƙasar Farisa, an gane, a Basra, sai da Allah ya nuno min su na gani. Sai na rasa wannan abun wani iri ne. Na biyu, lokacin da na zo naƙudansa, ina haihuwansa, na haife shi ya zo haka ya dafa hannayensa a ƙasa ya ɗaga kansa sama. Wannan yana da bambanci da sauran wa? Ina ungoza ma. Ce ya na haife shi ya aza hannayensa ƙasa haka da kallon sama. Saboda sai ta ce Allah ya miki albarka akan gudunmuwar da kika ba wannan ɗan. Mu ma mun gode. Saboda haka sai ta karɓi ɗan. Sai da tu Halimatu As-Sa'diyya ta wuce. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya gama girma, ya karɓi annabtaka, ya zama kaza, wannan baiwar Allah, Allah ya mata tsawon shekaru, ita wa Halimatu Sa'adiyya, har manzon Allah sallallahu alaihi ɗan da ta ɗauka tawa, ashe bata sani ba shugaban halittun duniya ne ta shayar. Ashe shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai gashi ta ji labarin annabtakarsa, ta ji labarin zamansa annabi, ta karɓi musulunci. An ce wata rana yana cikin sahabbai, ta tsufa, sai ga Halimatu Sa'adiyya zuwa. An ce kawai sun ga manzon sallama ya tashi a guje yana cewa ummi ummi, ga mahaifiya na zuwa. Mayafin da ke jikinsa ya rungume ta, sai ya shimfiɗa mata ta zauna, sallallahu alaihi wa sallam. Kun gane? To ai gashi ba gashi malam ya kawo ba, yace abin da ya sa mutanen Makka suka yi mamaki. An gane? Saboda Halimatu Sa'adiyya ta ba su labari kaɗan daga cikin wa irin ababen da ta gani tattare da shi, hina adat bihi ila ahlihi, lokacin da ta dawo ma iyayensa wa shi, ta gaya musu hakiyatan lahum min malhuzatiha wa mashahidatiha, tana gaya musu ga labarin abin da ta gani a idanta a fili na wannan yaron, wata jarribatiha ma'al tifl, da abin da ta yi na gogayya tare da wannan yaron iya tsawon shekarun da ta yi tare da shi na renonsa. Ma aqna'aha bi annahu tiflun gaira adi, abin da ya tabbatar mana cewa kai wannan ɗan ba kaman kowane jinjiri ba ne. Ababen da ta gani tare da shi ya tabbatar mana cewa wannan ɗan da nake reno ba kaman kowane ɗa ba ne. Ya sha bamban da duk wasu yara da ake reno. Kun fahimta? Ta gaya musu haka. Wa annahu yantawi ala sirrin ya'lamuhu Allah. Yace da ta ba mahaifiyansa shi, ta ce wannan yaron ko akwai wani sirri da yake tare da shi, Allah kaɗai san wannan sirri. Ta ce amma wa qad takshifuhu al-ayyam. Ta ce amma yau da gobe in ana raye za a ga abin da ya faru. Bai faru ba? Ina ganin sai mu kwana nan ko? Mu kafa alaman abin nan kawai zan kan mu tsawaita mu mutane. Kun gane? Sai mu ce mu dasa aya a daidai wannan wurin ko? Abin da muka karanta na daidai daga Allah ne, na kuskure kuma da gare ni saboda ƙarancin ilimi da kuma tuɓa-tuɓai na harshe. Allah da mansa sun rabbaranta, Allah ka gafarta muna kurakuranmu. Akwai tambaya? Dan bani bairo ni bani alama. Masha Allah. Ya ku bayan Allah, a duniya babu wani addini da yake da gata ingantacce irin wa? Irin musulunci. Mu 'yan gata ne. Kawai in ka ga mun samu matsala, ba mu bi wannan addinin namu ba.
Amma in ka bi addinin Musulunci, za ka yi rayuwa cikin tsafta, kuma duk abin da za ka gani a nan duniya wasa ne, sai an je lahira. Muna fatan wannan bawan Allah, fiyayyen halitta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka tayar da mu tare da shi, da waɗannan sahabban nasa, Allah ka tayar da mu tare da su. Kurakuran mu Allah ka yafe muna. Duk wanda yake nufin mu da sharri, wanda muka sani da wanda mu sani, Allah kai ne ƙaharu, mun haɗa ka da shi. Allah kai muna maganin sa. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya mata albarka. Kurakuran mu Allah ka yafe muna. Iyayenmu da suka ba mu tarbiyya, Allah ya ji kansu da rahama, wanda suka riga mu gidan gaskiya. Waɗanda suke raye kuma, Allah ya ƙara wa rayuwarsu nagarta, ya sa mu gama da su lafiya, su gama da duniya lafiya. Mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا كل من أراد بنا شرا وكيدا وسوءا، اللهم اجعل كيده في نحره. ربنا كل من أراد بنا شرا وكيدا وسوءا، اللهم اجعل كيده في نحره وأشغله بنفسه يا رب العالمين. اللهم عليك بمن عادانا، اللهم عليك بمن عادانا، رد كيدهم عليه. اللهم إنا نجعلك في نحره ونعوذ بك من شره. لا رب لنا سواك فندعوه، ولا مالك لنا غيرك فنرجو. من نطلب وأنت المطلوب، وأنت صاحب الكرم والجود. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. بارك لنا في بلدنا هذا نيجيريا وفي سائر بلاد المسلمين. أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداؤنا أعداء هذا الدين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله.